Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin gargajiya ya yi hasashen nasarar APC a 2023, yanzu ya yi hasashen cewa shugaba Tinubu zai sha kasa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wani malamin mai bin al'adun gargajiya wadda ya hasashen nasarar APC a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 ya yi ikirarin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sha kasa a 2027. Maimakon haka, malamin ya bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ne zai zama shugaban Najeriya na gaba. Wani bidiyon da Obinna ya wallafa a shafinsa na TikTok, an ga malamin riƙe da wani zare yana furta wasu kalamai irin na al'adu na gargajiya inda yake magana game da zaɓen 2027. An ce malamin ba ya shahara yin hasashe da ke zama daidai, inda ya yi hasashen nasarar APC a 2023. A wannan karo ma an ga malamin yana magana da wasu da ake kyautata zaton cewa iskokai ne, yana kuma faɗin abin da suka faɗa masa a wani yanayi rauhanaya. Malamin ya ce Najeriya za ta fuskanci wani gagarumin sauyi a siyasar Najeriya, yana mai cewa, "Na tambayi abubuwan bauta na shin wa zai zama shugaban ƙasar Najeriya nan gaba a zaɓen 2027. Abin bauta nuna min cewa Tinubu ba zai ci zaɓe ba, ba zai ci zaɓe nan gaba ba." Abin bautan ya ce Tinubu ba zai ci zaɓe na gaba ba ko da mutane da yawa za su shiga APC. Abin bautan ya ce Atiku ne zai zama shugaban ƙasa nan gaba. Hasashen malamin ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta, musamman daga masu lura da harkokin siyasa, magoya bayan jam'iyyu biyu da masu sukar jigajigan biyu. Yayin da wasu ke kallon ikirarin malamin gargajiyan a matsayin almara, wasu kuma suna ɗaukar sa a matsayin wani muhimmin aikin ruhaniya na sanin makomar siyasar ƙasar. Duk da cewa ba a fara yaƙin neman zaɓe a 2027 a hukumance ba, irin waɗannan hasashe suna ba da gudummawa wajen faɗaɗa tunatarwar farko game da yanayin siyasar ƙasar. Yayin da ake tunkarar zaɓen 2027, mutane za su sa ido don ganin ko wannan hasashen zai kasance daidai kamar yadda malamin gargajiya ya yin a baya.
I want to ask Oracle now. Make I know how the next tenure go be. Because everybody dey tell me say Tinubu go win the next tenure. If Tinubu go win the next tenure, make e come down.
Look at that thing. The thing no dey come down. That way dey up.
Tinubu no go smell next tenure. E sure for you say Tinubu no go win next tenure, make e come down.
The thing dey come down.
Many people are decamp to APC. Tinubu no go still win second tenure, make e come down.
You see am?
Okay, Very Dark Man, put am for the seat, make e turn to our president because e dey do good, make e come down. No be Very Dark Man, make e come down. Okay, make we put Kwankwaso, Kwankwaso, na him go be our next president, make we come down. Make we put Peter Obi, na him go be our next president, make we come down. My own blood, Yahaya Bello, na him go be the next president, make we come down.
E no gree come down.
Tinubu son, Seyi, na him go be next president, make we come down. Atiku, na him go be next president, make we come down.
See am.
Ah, ah. E sure for you say na Atiku, make you stay there.
You see am?
If e sure for you, A1, make you come down. Kí ló dé? If Atiku come take over, Nigeria go dey good, go dey better, everything go come down. Before I fit sure say everything go come down, divide the rope for me. I put my eyes on that place, divide the rope for me. Normal, normal, make everybody see am.
See am.
I no look that place o. Everything go dey normal. Tinubu dey go, we no need you again.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.